أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Abubakar Ishaq Muhammad, ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan wannan talabijin, wato 24 Hausa TV. Zan gabatar da murna da farin ciki akan abin da muke ciki na wannan zaɓe da aka gama, aka gabatar, har aka kawo ƙarshen shi. Wato mun shiga zillimi, mun shiga tararrabi tun lokacin da wannan zaɓe ya tunkaro, ya kawo kai. To gashi da izinin Allah da yardansa har an gama wannan zaɓe cikin lumana, cikin lafiya, babu wani tarzoma, babu wani tashin hankali. Muna gode ma Allah matuƙar godiya. Sannan kuma kada mu manta cewa wannan wani mataki ne da muke kai. Akwai matakai da yawa wanda mun wuto su a baya. Kowa ya san abubuwan da suka faru, kowa ya ji a jikinsa, wato abubuwa da dama da suka faru. Idan ba manta ba, farkon hawan shi wannan shugaban ƙasa da ya zarce, wato Muhammadu Buhari, akwai ƙalubale masu yawa da ya fuskanta a mulkin da ya wuce. Wato a wannan mulki, alhamdulillah, gashi yanzu shine ya zarce, wa'ana wannan zaɓe shine ya zarce. Muna mai fatan alkhairi, kuma dama mun yi ta mashi addu'o'i da yawa, amma kuma ya kamata mu sani, mu ƙara dawo da tunaninmu, mu tuna cewa akwai ƙalubale mai matuƙar yawa, mai matuƙar girma. Yana buƙatar mu taya shi da addu'a, mu ya zamanto muna mashi addu'a fiye ma da yadda muke ma kawukanmu addu'a, domin gyaruwansa, ingantan lafiyansa, ingantan tsaro, ingantan abubuwa na ci gaban ƙasa. To ci gabanmu ne gabaki ɗaya. Don haka mu sa shi addu'a, mu zage damtse domin mu ga an gudu tare, an tsira tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.